Zo za a yi sallah a masallaci, aka tarar da wani ƙaton mutum. Ce, "Kai, su wane ne ku?" Suka ce, "Mu almajiran Shehu Ibrahim ne." Ya ce, "To, ba za ku shiga nan ku yi sallah ba. Duk wanda ya zo zai sallah sai ya kore shi." Aka zo aka ce, "Ya Shehu, a nan masallaci an samu wani ya zo ya tsaya a bakin ƙofa ya hana jama'a a shiga masallaci a yi sallah." Shehu Ibrahim ya ce, "Mu je." Masallacin na mahaifinsu ne, shi ya gina shi, ya assasa shi. Shehu Ibrahim yana zuwa ya ce, "Kai, ya za ka hana bayan Allah su shiga masallaci, ɗakin Allah, su ibadar Allah?" Sai ce, "Kai Ibrahimu, ka kauce daga nan, kai tafiyarka in kana son kanka da zama lafiya." Shehu Ibrahim ya ce, "Kai, ka kauce daga barin hanya, ka bar bayan Allah su shiga ɗakin Allah su ibadar Allah." Sai da aka yi haka a karo na uku, Shehu Ibrahim sai ya ɗauki hannunsa na ai sai da nan ƙirin ƙirjinsa, yana duka ya tafi daga taga, ya faɗi, sai ya karye a hannu, sai ya karye a ƙafa. Sai ga Muhammadu Halifa yana zuwa. Shehu Ibrahim ya ce, "Ya Muhammadu Halifa, ka shige gaba ka ja mu zuwa ga sallah. In ba za ka yi ba, za mu ƙaddamar da wani ya ja sallah." Muhammadu Halifa yana jin haka sai ya shiga gaba, aka yi sallah. Bayan an idar da sallah, Shehu Ibrahim ya fito da jama'arsa, almajiransa, ya koma nan kusa ya zauna. Sai kuma Muhammadu Halifa ‘yan uwansa suka ce, "Ya Muhammadu Halifa," da shi da almajiransa, "muna ganin Ibrahimu fa ƙara girma yake, ƙara ƙarfi yake, ƙara tara jama'a yake. Ya Muhammadu Halifa, muna ganin me zai hana kai mana izini mu je mu ɗibi duwatsu mi ta jifansa, mi ta jifansa har sai ya bar garin nan, ko kuma mu kai shi ƙara wajen hukuma. In ya fi ƙarfinmu, ai bai fi ƙarfin hukuma ba. Ko kuma kai mana izini mu je mu kamo shi mu kashe shi baki ɗaya mu huta." Wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara, kowa dai da irin shawarwarin da yake kawowa. Wannan ta sa Muhammadu Halifa ya ce a yi ta jifan Shehu Ibrahim da shi da almajiransa har su bar wannan gari. Shi ya sa al'ada ta annabawan Allah, duk annabin da ya zo zai da'awa, zai kira zuwa ga Allah, to sai ya fuskanci ƙalubale. Haka zalika duk wanda zai kira zuwa ga Allah, ko annabi ko wani bawan Allah, to sai ya fuskanci ƙalubale a wajen mutane. To Shehu Ibrahim akwai wani almajirinsa ana ce masa Bubakar. Wannan almajiri na Shehu Ibrahim ya fito daga gidansa yana nufin zai je gidan Shehu Ibrahim. Haba, ai jama'a, sai aka dinga jifan Bubakar, aka dinga jifansa, ana jifansa, sai aka jefe shi a idana. Idansa sai ya fashe, sai ƙwayar ta zazzago ta faɗi. Kawai sai ya ɗauko wannan ƙwayar idan, kawai sai ya taho gidan Shehu Ibrahim. Yana zuwa ana da'ira ana zikiri, yana zuwa Shehu Ibrahim ya gaishe, ya ce, "A Bubakar, garin yaya?" Ya ce, "Ya Ibrahimu, wallahi almajiran Muhammadu Halifa ne sai kai ta jifa na." Shehu Ibrahim sai ya karɓi idan, ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawo fuskarka." Shehu Ibrahim ya ɗau wannan ƙwayar idan ya manna masa, ya yi mar addu'a, ya yi mar tofi, ya ce, "Ka je ka kwanta, kada wanda ya tashe shi sai ya farka." Kaga wannan karama ce ta Shehu Ibrahim. Shi yasa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, a yaƙin Badar akwai sahabinsa ana ce mar Qatadat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qatadat, an yi yaƙi, an yi yaƙi, sai aka daki nan ɗinsa, ƙwayar idansa sai ta zazzago, sai ta faɗi ƙasa. Ya ɗauko wannan ƙwayar idan ya taho ƙuraiha, rumfar manzan Allah, a guje. Yana zuwa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ka gani." Sai kurmin idan, babu ƙwayar idan. Annabi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Tadat, kana so a mai maka idanka a nan yanzu take, ko kuma sai a aljanna za a dasa maka? Ya ce, ya ma'aikin Allah, na zaɓi a dasan a aljanna, amma a dasan a nan, a dasan a aljanna, wannan duk lamuninka ne. Annabi ya ce, to kawo idan. Annabi ya karɓa da ƙasar da wannan ƙurar da tsinkaye da yaye yaye, annabi ya karɓa ya manna man idansa. Ya ce, kawo idan. Annabi ya shafa, ya mar tofi, ya ce, buɗe idan. Sai ga idan tangaran ya koma. Wallahi a Ƙatadat ma ya ce ya fi gani da idan da annabi ya mayar fiye da asalin idansa. Shine Yusufun Nabahani ya ce, wa a'ada aina Qatadatin najla'a min ba'di ma sa'at wa salat ma'a wa shafa aliyan iz habahu liwa'a. Kaji fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Ya ce wa a'ada aina Qatadatin najla'a, ya ce Annabi Muhammadu ya mai da idan Qatadat a ina? A yaƙin Badar, min ba'di ma sa'at, bayan idan ya gangaro ya faɗo, wasalat ma'a, ya kwararar da ruwa, annabi ya karɓa ya manna mar, aka ci gaba da ɗaukar kalmar Allah. Ya ce wa shafa aliyan, ai annabi ya warkar da idan Imam Ali, Sayyidi Ali, izhabahu liwa'a, lokacin da annabi zai bashi tutar Haibara, annabi ya ce, ina Aliyu? Aka ce, ya ma'aikin Allah, Aliyu ai yana can ya shagala da kansa, idansa yana ciwo, har ma ta kai ga idan yana neman rufewa. Annabi ya ce, aje a yi jagora a kashi gabana. Aka zo, ya Aliyu, annabi ya ce ka zo. Ya ce, to ai man jagora. Aka kamo a Sayyidi Ali, aka kashi gaban annabi. Annabi yana zo ya ce, Aliyu, za a ɗau tutar Haibara za a baka, za a je a buɗe ta. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ido na ciwo ke. Annabi ya ce, ka idan. Annabi ya mutsuka, ya shafa, ya matofi, ya ce, ka warke. Nan da nan idon war sai dai Ali ya buɗe. To kaga wannan mu'jiza ce ta manzan Allah. To ga Shehu Ibrahim ya mai da idan sahabinsa, almajirinsa, muridinsa Bubakar. To bayan Shehu Ibrahim ya mayan masa da idansa, sai ya zama na cewar jifa aka dinga jifa gidan Shehu Ibrahim a nan Kusa, ana jifa, ana jifa. Shehu Ibrahim kawai sai ya fito. Aka dinga jifan Shehu Ibrahim da almajiransa. Shehu Ibrahim ce to da muridansa, ina ganin kamata ya gaskiya mai hijira, mu bar wannan gari na Kusa, mu tafi wani wajen, saboda ina tsoron kada fitina ta wanzu tsakanina da almajiraina da ɗan uwana Muhammadu Alifa da almajiransa. Ina ganin mu fita mu bar wannan alƙarya. Shehu Ibrahim ya fito daga cikin wannan gari, ya bar cikin Kusa. Shi yasa ita hijira ga bayan Allah sunna ce. Annabawan Allah sun yi hijira. Annabi Musa ya yi hijira, ya ƙaurace wa Fir'auna, ya tafi Madayana, har ya riski Annabi Shu'aiba, saboda bala'i da musifa irin na Fir'auna. Annabi Ibrahim ya yi hijira, ya bar cikin garinsa inda aka haife su, inda aka haife shi, saboda bala'i da musifa na Namaruzu ibn Kan'ana. To wannan ɗabi'a ce ta annabawa, al'ada ce, sunna ce ta annabawa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makka, ya je wata alƙarya ana ce mata Saƙifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Saƙifa an jefa annabi, an masa duk abin da bai kamata a yi masa ba, kamar yadda yanzu ake ta jifan Shehu Ibrahim. To Annabi Muhammadu an masa alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Bayan annabi ya dawo daga Saƙifa a hijira ta farko, annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. To Shehu Ibrahim ya yi hijira daga nan, har ma Shehu Ibrahim yake cewa, mazzaƙu jildi jahara akara juni min makani, saboda me? Duna zambin gaira anni hubbu ɗaha fi jinani. Shehu Ibrahim ya ce, mazzaƙu jildi jahara, ya ce an keta min jikina, an jefe ni, an tsagan jikina, an dake ni, an zage ni, an kore ni. Akara juni min makani, an fitar da ni daga gidana, alƙaryata, garina, ƙasata, saboda me? Duna zambin gairu anni. Ya ce ni fa babu wani laifi a tare da ni, Ban aikata komai ba, ban laifin komai ba. Me yasa aka yi mun wannan? Shehu Ibrahim ya ce hubbu ɗaha fi jinani, saboda ƙaunar da nake wa Annabi Muhammadu ne kaɗai aka yi mun wannan. Shi yasa in ka riƙe ƙaunar Annabi, to ba ƙalubalen da ba za ka fuskanta ba, ba ƙalubalen da ba za ka gani a rayuwa ba. To Shehu Ibrahim ya fita daga cikin wannan alƙarya ta Kusa, ya fita yana tafiya, yana tafiya, sai da ya tafiya mai nisa. Shehu Ibrahim sai da ya zo Kaulaha. Nan Kaulaha dai da ka sani tamu ta yanzu ta nan Senegal. Shehu Ibrahim yana zuwa ya samu hakimi, ya ce, na zo izuwa gare ka, ina so ka bani fili wanda za a yi kafa zawiya, a yi masallaci, a kira Allah, a ambaci Allah. Ya ce, ya Ibrahimu, kai duba izuwa gabas mutuƙar ganinka, kai duba izuwa yamma mutuƙar ganinka, kai duba izuwa kudu iya ƙurewar ganinka, kai duba izuwa yamma iya ƙurewar ganinka, ka shata iya inda ganinka ya ƙare, duka na mallaka ma. A je a yi aikin Allah, a kafa zawiya, a kafa wato masallaci, a ambaci Allah. Shehu Ibrahim ya ce to alhamdulillah. Shehu Ibrahim ya kallo dama, gabas, yamma, kudu, arewa. Shehu Ibrahim ya shata sandarsa, dama akwai kandirinsa, ya shata ya ce daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan za a kafa zawiya, nan kuma za a fitar da gidana nan, kamar yadda dai Annabi Muhammadu lokacin da Annabi ya hijira yana kan taguwarsa, shi manzan Allah kasuwa'a yana shigowa Madina, wannan yazo ya ba'akin Allah, a gidana za ka sauka, wannan yazo. Me Annabi ya ce da su? Khalli sabilaha fa innaha ma'amuratun. Annabi ya ce ku kauce gabarin hanyar ta, ku sake ta, ita ɗin abu umarta ce. Wannan taguwa Annabi yana kanta, sai da ta zo wani fili ana ce masa Barbadi. A nan filin mutanen Madina ake wato busar dabino, ake taron ɗaurin aure, ake jana'iza, ake abubuwa. Ai Annabi yana kan wannan taguwa, tana zuwa kawai sai ta kwanta ita wannan taguwar, sai ta yi kuka irin wanda ba a buɗe baki, sai ta tashi, sai ta yi gaba, sai ta ƙara kwanciya, sai ta yi kuka, sai ta tashi, sai ta yi zarriya, sai ta je ƙofar gidan Abu Ayyubal Ansari, sarkin Bani Najjari, sai ta kwanta a nan. Annabi ya ce alhamdulillah. Ya ce nan inda ta zauna yanzu nan ne masaukina, can inda ta zauna waje na biyu nan ne gidana inda zan zauna da iyalina, inda kuma ta fara zama nan ne inda za a yi masallaci, inda za a yi masallaci. Filin wane ne wannan? Sai aka ce ai filin Sahalin da Suhailun ne. Annabi ya ce suwaye? Aka ce ai su marayu ne, suna ƙarƙashin As'ad ibn Zurarata. Annabi ya ce to a kirawo su, a kirawo mai wa fili kima, a yi wa filin kima, a siye shi dan a gina masallaci. Sai ga Sahalin da Suhailin suna zuwa suka ce ya ma'aikin Allah, alhamdulillah, ai mu mun ji daɗi, mun yi murna, wannan taguwa ta sauka a filinmu. Kowa so yake ka sauka a gidansa, amma mu ta sauka a nan, to alhamdulillah. Don haka ya ma'aikin Allah, mun ba da filin nan hadiya. Annabi ya ce a'a, ai ku marayu ne, kuna da buƙatar abin da za ku dinga tasirifi na rayuwa. Annabi ya ce ai adashin gata, a tara kuɗi a sai filin. Sai da na Abubakar ya ce a'a ya ma'aikin Allah, ai na taho da 'yan kuɗaɗe na, don haka wannan ba sai an yi wani adashin kata an tara kuɗi, a'a. An sai na Abubakar ya cire kuɗin ya biya kuɗin filin nan, aka gina masallaci raudar manzan Allah, aka fitar da gidan Annabi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma gidan Abu Ayyub al-Ansari ya zauna a nan. To shi yau Ibrahim ya yi hijira kamar yadda manzan Allah alaihi salatu wasalam ya yi hijira. To Shehu Ibrahim bayan Wato ya sauka a nan Kaulaha,